الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 10 ga watan Juma'a al'akhira, hijira na da shekara 1432, daidai da 13 ga watan Mai shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na 10 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar babban malami Alhafiz Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Amma in ba a manta ba, har yanzu muna karatun shimfiɗa ne da sharar fage wadda wani babban malami mai suna Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali ya yi wa wannan littafi a lokacin da ya zo tantance da tace littafin, ya sanya mishi suna Sahihu Tibbin Nabawi. Wani fasli ne muka fara karantawa mai matuƙar muhimmanci da ya shafi aƙida da tauhidi, wanda malam ya kira da madal ihtijaju bil hadi nabawi fi shu'un at-tibbiyya wal ilajiyya, gwargwadon ƙarfin kafa hujja da shirya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama game da al'amura na ainihin wato tibbu, ba da magani, wato al'amura na ainihin likitanci, wal ilajiya, da kuma al'amuran ba da magani. Abinda wannan fasli yake magana shine hujja za ta iya tsayuwa akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi magana dangane da kaza shine maganin ciwon kaza, a ɗauki wannan hujja a matsayin hujja ce irin hujja ta shari'a ta wahayi, ko kuwa za a ɗauka ne a matsayin a'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi ma ya raka dangi ne Larabawa, kamar yadda kai Bahaushe ka tashi ka ga cewa a garinku ana sassaƙe kaza ko kauci kaza ko jiko kaza a sha a matsayin magani kaza, kai ma sai kake yin haka ba dan an kama wata aya ko wani hadisi ba. Shin magunguna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke bayarwa, shin ko ta wannan ɓangaren ne? Ya zama kenan da a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ce a yi amfani da magani kaza a cuta kaza, in na ƙi, na kafircewa abin, ban yadda da abin ba, ba wani abu, don maganin gargajiya ne da ya gada a wurin kakannin shi Larabawa, kuma shi ma ya faɗa. Shin haka abin yake, ko kuwa hadisan da suka zo suna magana dangane da matsalolin tibbu wajibi ne a yi imani da su irin hadisan da suka zo suna magana dangane da matsalolin Allah ɗaya ne, matsalolin tauhidi da imani, matsalolin ibada kamar sallah, matsaloli na mu'amalat kamar aure da ciniki da makamantansu, cewar duk wanda ya kafirce wa irin waɗannan hadisai na aƙida da imani ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ya zama turun kafiri, wato cikakken shi. Shin haka abin yake koko ba haka abin yake ba? Wannan faslin abin da zai tattauna mana kenan. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun shigo wannan fasli mun fara tattauna matsalar nan, sai lokaci ya ƙure mana. Don haka zan ɗauko mana wannan ainihin darasi tun daga farkon shi kamar yadda kaji Malam Salimu yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi al-mas'ala ala qawlayn. Malamai sun yi maganganu guda biyu. Al-awwal, magana farko suka ce man ja'ala jami'a aqwalir rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama hujjatan shar'iyyatan ala al-ibadi in thabatat. Malaman farko su ne waɗanda suka sanya maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama hujja ce ta shari'a ga bayin Allah akan duk abin da ya tabbata Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka da hadisan da ke magana akan a ƙona tabarma, in aka ƙona wannan tabarma a ɗauki tokan nan tata bayan ta huce a sanya a ciwo, da hadisan da ke magana akan a samu ganye kaza.
A matse ruwan shi a sa a ciwon da ya zama ɗanye ne, da hadisan da ke magana akan shan zuma da habbatu sauda, waɗannan hadisan da su da hadisan da suka ce Allah ɗaya ne, dukkanin su hujja ne, ba su da bambanci, domin daga bakin wa suka fito? Daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan su ne na farko waɗanda suka faɗi wannan maganar. Kuma wannan maganar, kamar yadda na fara tantance mana karatun da ya gabata, ita ce daidai. Babu wata magana wadda take kusa da ita a kasantuwar ta daidai, cewa dukkan abubuwan da za mu zo muna karantawa a wannan littafi, matuƙar abin da ya tabbata ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yi amfani da kaza ko ya yi amfani da kaza a matsayin tibbu, wannan abin ka sani da cewa tabbaci haƙiƙa wahayi ne, babu kuskure a ciki. Wannan abin kuma don kar ka samu ruɗani, ko da kamar yadda muka yi a baya da Aisha ta faɗi, Larabawan ƙauye sukan zo su baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ganye. Idan suka ba shi ganyen, sai ya amfani da shi. In ba ku manta ba, a wannan lokaci mun tattauna cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓa ya amfani da shi, to daga wannan ranar ya tashi daga atibbu sha'abi, atibbul muzaji, ya zama atib annabawi, ya zama daidai yake da duk wani hadisi ko daidai yake da duk wata aya wadda ta magana akan Allah ɗaya ne, Allah a sama yake, ranar kiyama Allah zai zo, manzon Allah ɗan aiken Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Haka wannan magana ita ce maganar farko. Al'akhar, magana ɗaya maganar kuma, man ja'ala aqwalahu wa hadiyahu hujjatan fi ma kana muttasilan bi umuri din. Akwai waɗanda kuma suka sanya maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shiriyar shi a matsayin hujja ce a cikin abin da ya zama yana da alaka da al'amuran addini, kal imani billahi wa asma'ihi wa sifatihi, kamar imani da Allah da sunayen Allah da siffofin Allah, wal imanu bil mala'ika, da imani da mala'iku, wal kutub wal rusul, da kuma imani da ainihin littattafai da manzanni, wal yawmil akhir, da kuma imani da ranar lahira, wal ahadith al mubayyana li ahkamil halal wal haram, da kuma hadisan da ke bayanin hukunce hukuncen halal da haram, wal fara'id wat ta'abbudat, da hadisan da ke magana dangane da farillai da sauran ibadoji, wal mu'amalat, da kuma sauran mu'amala ta yau da gobe, wa ghairiha, da ma waɗansu al'amuran banda waɗannan, min umuri dini wa shari'a, na daga al'amuran addini da shari'a. Suka ce to duk abin da yake da alaƙa da wannan, to abin duk da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wajibi ne a karɓa, domin wannan abin ya zo ta hanyar wahayi ne, kuma wannan abin yana da alaƙa da ibada da imani kai tsaye. Amma al'umuru duniyawiyya, suka ce masu wannan ra'ayin, dangane da al'amuran addini kuwa, fala yalzamu an takuna a haka ne, fala yalzamu an takuna i'tiqadatuhu wa aqwaluhu fiha mutabiqatan lil waqi'. Suka ce ba lazimi ba ne ya zama abubuwan da Annabi ya kudurce da maganganun da ya faɗi ya zama sun yi daidai da abin kamar yadda yake. Ma'ana kenan, game da al'amuran duniya kamar tsibbu ɗin. To anan ina son tukuna ku gane kuskuren farko da suka yi, da suka ɗauki cewa tsibbu abu ne wanda yake da alaƙa da duniya kawai, bai da alaƙa da addini. Kamar yadda suka yi kuskure a kan duk wani abu sai su ɗauka yana da alaƙa da duniya, bai da alaƙa da addini. Wato a musulunci babu wani abu wanda bai da alaƙa da addini. Duk abin da ka gani a musulunci, in ma yana yawo ne a ƙarƙashin halal ko haram, ko shirka ko tauhidi, ko bid'a ko sunna, amma babu wani abu wanda za a ce wannan abin addini gaba ɗaya bai da ta cewa game da shi. Kuskuren farko da suka yi kenan, sai kai su ga kuskure na biyu, ɗaukar cewa mas'alar magani mas'ala ce ta duniya. Tambayar ita ce, idan aljani ya kama mutum, ko maye ya riƙe mutum, ko kambin baka ya same shi, ko wani abu makamantan haka, shin kowace hanya za ka iya bi ka samar wa da kanka sauƙi, ko kuwa shari'a tana da ƙa'idoji game da hanyar neman sauƙi? Shari'a tana da ƙa'idoji, don mun ji ya ce innar ruqa Wattama'ima wattiwala shirkun. Haka hadisin Ahmad da Abu Dauda, sahihin hadisi, ya faɗi cewa laya da ruqa da ainihin asiri duk waɗannan shirka ne. Da ya faɗi haka, ashe su daga cikin sahabbai akwai waɗanda suke yin ruqa tun a jahiliya, suna da wasu kalmomi da suke faɗi, suna cire aljanu, suna karya maita da ita, suna lalata asiri da makamantan haka. A daidai wannan lokaci da suka ji haka, annabi ya ce shirka, sai hankalinsu ya tashi. Sai suka ce kunna narqi fil jahiliya, to ai mu mun kasance muna yi a jahiliya. Sai ce a'ridu alayya ruqakum, ku faɗa mini, ku nuna mini da me kuke yi, waɗanne kalmomi kuke faɗi. Sai suka ambaci kalmomin, sai ji duk kalmomin babu kalmomin shirka, babu bid'a, babu ta haramci. Suka kawo duk abubuwan da suke amfani da shi na magunguna, sai ga babu shirka, babu bid'a, babu maguzanci, babu haramu. Sai ce la ba'asa bir ruqya. To yanzu a nan ar-ruqya da ya ce, alifun da lamun da yasa a cikin kalmar ruqya ba umumin ruqya ba. La ba'asa bir ruqyati allati hadhihi naw'uha, ruqyar da ta zama irin wannan nau'in to babu laifi. Ma'ana duk wadda ta zama kalmomin ba su saba ma Allah ba, babu bid'a, babu shirka, kayan aikin magungunan kaza kaza. To yanzu kaga a nan kenan shari'a tana da ta cewa a harkar ruqya ko ba ta da ta cewa? Tun da ka ji har shirka tana shigowa. Sannan sahabi Abu Sa'idin ya yi jagorancin wasu jama'a da suka je suka yi wani dagaci addu'a, suka zo aka ba su raguna guda 100. Jama'ar suka ce a raba. Abu Sa'idin shugaban tafiya ya ce a'a, mun yi ne wannan abun ba tare da mun ji mai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma'ana ijtihadi muka yi, saboda haka ba za mu ci daga wannan abun ba. Tsoron me? Ka a ci shirka, ka a ci haramun, ka a ci zalunci. Da suka je suka gaya mishi, sai da ya tambaye su da me kuka yi amfani, suka ce suratul Fatiha kadai muka karanta. Annabi ya ji daɗi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, ya kai ka san wannan ana ma addu'a da ita, ashe kai ka fahimci addini, ka iya karatu, ka yi kaza. Sai ce faqsimuha bainakum wadribu alayya bisahamin, ku raba a tsakaninku, ni ma a kasafta da ni, ni ma na yi fatawa na halatta ni. Ina fata an gane. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan din me yake nunawa? Shari'a ba ta da ta cewa a magani? Tana da ta cewa. To a ƙarƙashin wannan kuskuren da suka yi na farko wanda ya ja su ga na biyu shine ɗauke harkan magani akan cewa shari'a gaba ɗaya ba ta da ta cewa a kai. Don haka sai suka ce to kun ga a ƙarƙashin haka in annabi ya magana sallallahu alaihi wasallam zai yi ne in ma bi mujarradun ra'ayi, wato fahimtar shi, ko kuma da abin da ya gada daga wurin kakanni da iyaye. To ɗayan waɗannan biyun a cewarsu da tunaninsu ba hujja ba ne. A yau Malam Salim zai wargaje waɗannan maganganun da ko da haka ne, to ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ra'ayi ne irin na Imam Maliki da Shafi'i ba, wanda yake da sauƙin ka buge shi. Sannan abin da Annabi ya ga wani ya yi har ya ɗauka ya wa kanshi ko ya ba da fatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fatawa da wauta ko da ganganci. Duk abin da ya gani wani ya yi har ya sha'awar wannan abin zai fatawa a kai, sai Allah ya sa mishi hannu sannan ya fatawar. In ku har ya fatawar abin ya zama akwai kuskure a cikin shi, Allah ba zai bar kuskuren ya ci gaba da faruwa ba, sai an saukar da wahayi an gyara. Kenan yanzu a ƙarƙashin wannan da ra'ayi da fatawar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wadda ake ganin ba wahayi ne ya zo da ita ba, da abin da Annabi ya ga masu maganin gargajiya su ne shi ma ya ɗauka ya yi, zai zama daidai ne da irin yadda ni da wani za su fitar da ra'ayinsu ko fatawarsu ko ganin maganin gargajiya? Ba ɗaya ba ne. Ni a fahimta ta haƙiƙanin al'amari, in ban da masu waɗannan maganganun malamai ne manya na musulunci waɗanda ina da yaƙinin sun san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da zan fi gamsuwa cewa asalin wannan magana daga zindiƙai ne take, waɗanda ba san daraja Annabi ba.
Amma da ike mutanen da suka yi ta mutane ne waɗanda muna da yaƙinin musulmi ne, malamai ne, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin irin su Alqadi Iyad ne fa mai Ashifa, kuma a cikin Ashifa ma. To kaga sai a ce kuskure ne kawai ya faru, sai a tsaye da maganar a haka. Amma lallai inda magana ce ba a san daga ina ta taho ba, to da sai a mai da ita cewa asalinta daga zindiƙai ne, su ne waɗanda ke wa musulunci ainihin kafar angulu. Domin magana tana nuna rashin fahimtar haƙiƙanin matsayin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma ɗaukar annabi sallallahu alaihi wa sallama a daidaita shi da duk wani mujtahidi ko duk wani mai fatawa ko kuma duk wani wanda cuta ta kama shi ko ta kama wani shi, kawai zai ɗauki magani sai abin nan. Yanzu idan cuta ta kama matarka, kana tashan mota, kawai sai ka ji wani mai magani yana cewa ga maganin kaza, ga maganin kaza, magani ne kasidin ɗan gado ne ni ɗan, sai ka ga hatsi ma kake ka je baka. Haka ne? Kana kawowa kai kuma sai ka ce mata ga magani kasidin. Ya aka yi kasan kasidin ne? Da wace aya? Da wani hadisi? A ina aka jaraba ka gani? Ma'ana kasidin fa shine wanda da an sa zai biya buƙata, shine kasidin. To in ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wa sallama haka yake a haƙiƙanin al'amari, baka san annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya fi kowa taka tsantsan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma za ka ji kuskure ne ya ruɗe su saboda waɗansu hadisai da suka karanta, hadisan ingantattu ne, sai ba su yi wa hadisan kyakkyawar fahimta ba. Shine sai malam yake cewa amma al'umuru dunyawiyya, waɗannan mutane suka ce amma dangane da al'amuran addini fala yalzamu an takuna na mene ce ne? Fa ammal umuru dunyawiyya, dunyawiyya, fa ammal umuru dunyawiyya, amma al'amura na duniya, fala yalzamu an takuna i'tiqadatuhu wa aqwaluhu fiha mutabaqatan lil waqi. Sai suka ce don baya zama lazimi abubuwan da annabi ya kudurce game da al'amuran duniya da maganganun da ya faɗi game da al'amuran duniya su zama sun yi daidai da waƙi'i. Wato ya iya kudurce kaza, idan aka zo aka yi aiki da wannan abin da ya kudurce ya faɗa, sai abin ya zama a haƙiƙanin al'amari ma ba haka ba ne. Yanzu wannan ya fi dacewa da ka gwada da irin malamanmu waɗanda ke rayuwa a yanzu, waɗanda ba su san al'amuran da ke gudana misali a banki ba, sai ya tunanin ya za a yi a aika da kuɗi yanzu yanzu a Sokoto, a je a ɗauke su kuma a ainihin wato Fatakwal. In ka ce mishi algafata malam ba munan da minti 5 yanzu nan za a aika, ice Fatakwal ɗin eh. Ko kun fahimta? To yanzu irin waɗannan malaman su ne masu irin wannan murɗaɗɗen tunanin, waɗanda in suka yi magana to sai ka ringa auna, an ba haka ba za su zurma ka. Ko kun fahimta jama'a? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya baka ya ce ci, to rufa idan ka ma. Rufa idan ka. Ba kuskure a ciki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan maganganun shi baka ga wata rana wa'azi yake, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito a muqaddima, wa'azi yake, sai wani dattijo ya ji daɗin wa'azin, sai ce manzo Allah kakan faɗi maganganu sukan bani sha'awa maganganun nan, amma in na ce a rubuta mini sai ce a'a, kai mutum ne, kakan yi magana ta yi daidai, wata ran ta zama kuskure, kakan yi magana cikin yarda, wani lokacin cikin fushi, don haka kar su rubuta min wani abin wata ran ya zama ba daidai ba ne. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna bakin shi, ya ce duk abin da ya fito daga nan gaskiya ne, rubuta. Na haka sai ya ce to ya manzan Allah, wannan karatun naka yi min daɗi, ka rubuta min. Sai ya ce uktubu li Abi Shama, ku rubuta Abu Shama wannan jawabin nawa. Muƙaddimar farko ita ta gyara yanayin, duk abin da ya fito daga bakin shi gaba ɗaya, kar ka rage ko harafi ɗaya, in ka rage harafi ɗaya ka rugurguza sauran, duka daidai ne, duka babu kuskure a ciki, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Sai suka ce li'annahu, wai a ce wasu saboda shi annabi la silata li hadha al-amr, ba shi da alaka da wannan al'amari, wato bi maqamin nubuwa, matsayi na annabta ba shi da alaka da wannan al'amuran duniya.
To amma abin da za mu ce jama'a, ku gaya mini ɓangarorin rayuwa wanda addinin musulunci a cikin Ƙur'ani kafin ma a zo ga hadisi, wanda kun ga fa shi hadisi ya fi Ƙur'ani yawa, kuma ya fi Ƙur'ani yawan sharhi. To a cikin Ƙur'ani ma da yake bai kai adadin yawan hadisi ba, sharhin shi da dogayen maganganu da fito da al'amura da shiga al'amuran duniya gaba ɗaya a bankare su a bayyana su, Ƙur'ani bai kai kamar yadda hadisi ya zo da su ba. To a Ƙur'ani kaɗai ina son ka nuna min wani ɓangare wanda bai zo ba. Dubi harkar noma. Ƙur'ani ya magana dangane da harkar noma ko bai ba? Ya yi. Idan aka yi noman nan ba yanzu ake so a ci ba, so ake a adana shi sai baɗi ko sai kaka ko sai kaza ko sai kaza ko sai kaza. Ƙur'ani ya zo da yadda za a adana shi ko bai zo ba? Ya zo. Ƙur'ani ya zo da harkar gini ko bai zo da ita ba? Karanta Zulƙarnaini ka ji asalin inda ake haɗa siminti da ƙarfe a yi ɗakin, a yi kankare. Yana ina? Yana Suratul Kahfi. Haka ne ko ba haka ba? To sannan ka gangaro, ka gangaro, ka gangaro, ka to Alamtara Kaifa, ka ji yadda ainihin mizal suke, tsairal ababina, makaman kare dangi. Duk Qur'ani ya zo da waɗannan abubuwan. Waɗannan al'amuran su ne waɗannan mutanen ke kallo su ce al'amuran duniya matsayin annabta bai da alaƙa da su. Ko kun fahimta? To kun ga wannan yake nuna ba su san aikin da annabi ma ya zo ya yi ba tukuna. Sam ba su sani ba. To amma fa ina son kuma ku gamsu cewa wannan irin tunanin fa shine tunanin da gaba ɗaya ya kewaye al'amura na rayuwar da ake ciki a yanzu. Don haka za ka ga su kansu malaman sun karɓi wannan na ƙasar. Malami duk abin da ya shafi harka addini sai ga bai sani ba. Za ga duniya afwan, za ga malami da handset, ala gafata malam mai lamba ka, sai ce bai sani ba. To ala gafata malam, to samuni a ce karɓi sa karɓi wayan ma shi bai iya ba. In aka bugo wani lokacin sai ga in ya sa a kunnan zai magana sai kara a baki haka kuma kamar yaro zai sha kunun zaki a leda, wai shi bai san komai ba. Ko kun fahimta jama'a? To waɗannan al'amuran wato an yaƙi mutane ne da wannan irin aƙidar. Saboda barin gaya muku asalin addinin Kirista da Yahudanci, wannan ita ce fassarar da take ciki. Amma kuka ji na ce addinin Kirista ba addinin Annabi Isa ba, addinin Yahudanci ba addinin Annabi Musa ba. Addinan da aka ɗauko aka aje su a matsayin addinan Annabi Isa da Musa, abin da suka yi ƙoƙarin fassara mutane shine gaba ɗayan Allah bai da ta cewa, bai kuma ce komai ba game da harkar addini. Don haka ina game da harkar duniya. Don haka ina son ku fahimci kalmar addinu a larabci a addinin kuma ta sha bamban da kalmar religion a wurin bature. Ma'anar kalmar religion a wurin bature ita ce zalla sallah da addu'a da abubuwan da ke da alaƙa da wannan. Amma mu a musulunci ma'anar kalmar religion tana taɓo ɓangarori uku wanda yake duk bature bai yadda a saka religion a haka ba. Kaga religion, spiritual aspect, ɓangaren ibada, ɓangaren ibada, bautar Allah, religion ne, addini ne. Ɓangaren da ya shafi mu'amalat, me mu'amala? Huɗar ka kai da wani, aure, jihadi, ciniki, kaga huɗar ka ce da wani. Don ba yadda mutum zai zauna shi kaɗai ya aure da shi da kanshi, ba yadda mutum zai zauna shi da kanshi ya yi ciniki, shi da kanshi ya siya ya biya a wurin kanshi. An fahimta? To waɗannan su ake kira mu'amala. Wato mu'amala duk abin da zai haɗa ka harka da wani, ibada duk abin da zai haɗa ka harka da Allah. To sai kuma al-ahwalu shakhsiyya ko ahwalu shakhsiyya, kai kuma yaya rayuwarka za ta kasance, wace irin kalar riga za ka sa, yaya tsawonta zai kasance, yaya tsawon wandonka zai kasance, wace irin hula za ka sa. Sai da addini ya magana a kai. Musulunci bai da kowace hula ka gani ta baka sha'awa ka ɗauko ka sa ba. Da kaga duk hular da za ta zama wannan ta shahara ga kafirai ce, to bai halatta ka sa ba.
Karanta Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, inda zaka ji Ibnu Taymiyya yayi magana akan hukuncin sanya hula hana sallah, facing cap, da hukuncin sanya hula irin ta fada da Yahudawa, wannan hula mai kwankuwa yar mitsila da za a ganta ta shegantaka da za a sa ta can a sama. Ina fata an gane. Kaga duk waɗannan menene? Ahwalu shakhsiyya ne. Da sai ka ce a barka rayuwarka ce ka yi yadda ka so, ko Allah bai yadda ba. Ran da ka ga dama ka kashe kanka, ka kashe kanka, ka ce ai kai ka mallaki kanka, Allah bai yadda ba. To waɗannan su ake kira addini. Shine alaƙarka da Allah, alaƙarka da wasu, alaƙarka da kanka. To wannan shine addini. To in kuka duba duk inda kake kewaya kai ɗan adam baka wuce waɗannan. Ko dai alaƙar nan ta zama kai da kanka ne. Ban ɗaki za ka shiga, to ba a yadda kawai ka shiga kana fito kana kalmomin da ka so ba, akwai kalmar da za ka yi ko da kai ka yarda. Ko kun fahimta? Ba a yadda ka ci duk abin da ka so ba, ba a yadda ka sha duk abin da ka so ba. To sannan wajen mu'amala ka ba a yadda duk matar da ka so ka sadu da ita ba. Sannan wajen jihadi ba a yadda duk mutumin da ka so ka hallaka shi ba, duk dukiyar da ka so ka kona ta ba a yadda ba. A haka kuma har wa yau ba a yadda duk abin da ka so ka bauta ka bautawa ba. To gaya min me ya rage? Kenan an ɗauke ka an saka ka a wani akwati. To amma dan ka gane adalcin, ba wani ne irin ka ya saka ka a wannan akwatin ba, wanda ya yi ka ne. Wanda ya yi ka shi ya saka ka a wannan akwatin, ya ce ba inda za ka je sai ka faɗa mishi, sannan ya buɗe ka kuma ka je ɗin ya sa maka ido me za ka yi, shi zai determine, shi zai yadda da abin da za ka yi. To in kun gane wannan jama'a, wannan shi ake kira addini. To shi bature da ya tashi sai ya ce amma religion, ya ce shine spiritual act of worship, ɓangaren bauta Allah kawai. Da haka sai aka ware rana ɗaya. Kai bai hude ne, eh, to ka je rana Asabar da khushu'i da natsuwa, ka je ka tsaya gaban Allah, to wannan lokacin nashi ne. To in ka bar wannan rana ka wuce wannan lokacin fa, to ba ruwan shi da abin da ba wai gargaɗi ma fa kake wa Allah ba, a shi Allah ne a wurin shi ma ba ruwan shi da kai. Ina faɗa muku da yadda su suka kudurce ni. Idan kai Kirista ne ranar Lahadi, in kai Musulmi ne ranar Juma'a, shikenan. Da haka za ku ga hatta a Najeriya fa ranar Juma'a a tsarin ladubba na ethics, na ladubba da tsarin ma'aikatu, shine ranar Juma'a to a sanya sutura wadda te kama da ta musulmi. Don haka ko kai ma'aikacin banki ne za ka sa coat, to ranar Juma'a ka sa doguwar riga, ko kuma ka sa doguwar riga ka sa hula. To an girmama addini kenan, tunda ya zama ranar aiki ce ta faɗo daidai da addini. To amma in aka wuce wannan ranar fa, ka sa riga kowace iri, ke Sisiliya ki sa siket kowane iri ne. To ina son ku gane wannan abin da ya faru shine ya dawo mana cikin musuluncin da yawa malamai su ma sai suka fahimci eh, malami ba ruwan shi da harkokin siyasa, ba ruwan shi da harkokin mulki, malami ba ruwan shi da harkokin me ke faruwa, ma'ana yaya tarbiyya ta, ba ruwan shi. Ya fito a yi sallah ya girgiza kan shi kawai ya koma tsoron shi, ya gaji da duniya ya mutu kawai. Ina fata an gane. To Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malai yake cewa bal qad yaqa'u al khata fi zalika li'tiqadati. Masu wannan magana suka ce kai wannan abin da annabi ya kudurce ma fa, hasali ma kuskure na iya faruwa game da abin da annabi ya kudurce, qalilan aw kasiran, dan kaɗan kuskuren ko kuma mai yawa. Bal qad yusibu ghayrahu, wannan kuskuren ma bayan shi annabi ne ya yi shi, subhanallah, ba mu jin daɗin kalma amma hukuntawa ba yadda za mu. Wato shi annabi in ya kudurci abu kaza game da duniya, abin na iya zama kuskure. To ba ma akan shi ba, kuskuren ma yana iya tafiya ya samu wani shi, haisu yukhti'u huwa sallallahu alaihi wa sallama, a inda ya kuskure. Domin in ya kuskure shi ya kudurce kaza, sai kuma ya baka fatawar wannan abin da ya kudurce wanda abin kuskure ne a tunaninsu, to kaga ya same ka kai ma. To malam yake cewa wa za'amu, suka sake riya cewa anna hadha alqawl, Wai wannan maganan ma laysa fihi haqqun min mansibin nubuwa, babu zabtare daraja annabta. Suka ce wannan magana daidai ce, dan in suka yi wannan magana sai ka ce a'a, wannan magana ta ci mutuncin annabta, an zubarwa da annabi daraja. Sai su ce ko ɗaya, laysa fihi haqqun min mansibin nubuwa, babu zabtare darajar annabta allazi akramahu Allah bihi, wadda Allah ya girmama shi da ita. Li'annahu, domin shi wannan matsayi na annabta, mansibun yaduru ala ilm, matsayi ne wanda yake kewayawa a bisa sani ko sanayya bil umuri diniya, sani na al'amuran addini kawai. Saboda haka tunda sukar da aka yi, misali yanzu jama'a, ɗauki profesan mu, Profesa Ango Abdullahi, profesa ne na harkar gona. To yanzu in al'amari ya kama game da abin da ya shafi lafiyar jiki, in ka ce Profesa Ango Abdullahi ba likita ba ne, ka ci mutuncin shi? Baka ci mutuncin shi ba. To kun ji su ma yadda suka fassara abin, tunda annabi ɓangaren annabta ne nashi. To dan ka ce bai san kaza ba, bai da ilimi game da kaza, wannan baka ci mutuncin shi ba. To haka suka ɗauki annabi, kamar yadda profesa ne wannan na agric, wannan profesa ne na chemical engineering. Saboda haka dan ka ce bai san kaza ba, shi ma ba zai ce ka ci mutuncin shi ba. Ko kun fahimta? To kun ga ya nuna ba su san Qur'ani ba kenan, tunda Qur'ani ya zo da komai a cikin shi, sunna ta yi sharhin komai. To wa ya zo da Qur'ani? Sallallahu alaihi. To wannan da ya zo da Qur'anin, duk abin da yake a cikin Alqur'ani shi fa Allah ya wakilta ya fassara wa mutane. Ka ji fa, kalma ce ta zo wadda tun kan a haife shi suna amfani da ita, da ta zo a Qur'ani sai ba su fahimce ta ba, sai da shi ya bayyana musu. Alkhaytu alkhaytul abyad wal khaytul aswad, sai suka fahimci farin zare da bakin zare, sai ce musu ba ma'anar kenan ba, amma fa yaran su ne, shi kuma ya ci gyaran su. Kuma dole abin da ya faɗi haka ne, domin shi Allah ya sauka wa Qur'anin ya kuma wakilta shi da cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani dan ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? Alqur'ani. Me aka saukar musu? Sunna. Da haka yadda Qur'ani ke rikice musu su koma ya musu bayani, haka sunna ke rikice musu su koma ya yi musu bayani. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yanzu jama'a, idan kai kuskuren fahimtar cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama duniya addini kadai Allah ya saukar mai, duniya bai san komai ba, don haka dan ka ce annabi na kuskure game da harkokin duniya, bai san kaza game da bai yi kaza ba, kaza kaza, kai ma in ka bi shi za ku wai in aka ce musu wannan abun fa ya taɓa daraja annabta, sai sai a ko kun fahimta? Ina son sai kun fahimci wancan misali da profesa da ne tukuna. Yanzu profesa ne na agric, in ka ce bai san agric ba, to a nan ka ci mutuncin shi. Amma in ka ce bai san pharmacy ba, bai san likitanci ba, bai san chemical engineering ba, bai san electrical electronics engineering ba, shi ma ba zai ce ka ci mutuncin shi ba, sai ce haka abin yake. Ko kun fahimta? To shin game da annabi sallallahu alaihi wa sallama kawai addini Allah ya saukar mai wanda za a bauta wa Allah kadai, amma bai san komai game da harkar duniya ba? Ko kun san cewa yaƙi gaba ɗaya duniyan nan inna rududu ake tafiya sai da annabi ya zo da Qur'ani? Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah ya yi magana, ya kawo misali, sannan sai ga annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya zo sai ya tsara ga yadda ake rundunar yaƙi, a sa wannan su je nan, waɗannan su yi nan, waɗannan su yi nan, waɗannan su yi nan, in za a shiga waɗancan ku tafi, waɗancan ku tafi, waɗancan ku tafi. Annabi shi ya kawo irin wannan operational research, ya za a bincika a ga wani hanya za a bullo gari kaza, yaya za a yi, ta ina za a yi kaza. Wasu sai an tsotse ruwan garin gaba ɗaya ya zama kogi gaba ɗaya babu ruwa a garin, wasu sai an tare su. Duk a da ba a san wannan ba. In aka tashi kifa ɗaya kwala ake, ko a yi nasara ko a mutu, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake yi. Sai da annabi ya zo ya kawo wannan tsari. Jama'a kun fahimci wannan? To duk mutumin duk da ya kawo waɗannan amma bai san komai game da harkar duniya ba. Na'am.
Ya zan fahimci wannan ayar?
Kamar ina ganin kamar kuskure ne annabi Allah ya saukar da wannan aya. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallah.
Lima tuharrimu ne.
Lima tuharrimu ma ahallallah.
Eh, bari za mu zo kanta, zaka jin da zai tattaro irin su a lokacin, sai mu haɗa mu ba da ansa. Eh, insha Allah. Sai yake cewa suka riya cewa wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama in an faɗi wannan magana ba a ci mutuncin shi ba. Ko an gane jama'a? Eh. Qala Ibn Khaldun. To daga cikin gwarazan malaman da suka goyi bayan wannan magana akwai wani babban malami, kuma ka ji abin mamaki, malami ne shi na addini, kuma scientist ne, kuma philosopher ne. To amma matsalar shi ɗinnan a cikin masallacin Kairawan ana karantar da shi addini, ana aka graduating din shi ya zama philosopher, ana aka graduating din shi ya zama scientist, ya rubuce-rubuce game da wannan fagen a cikin masallacin. Amma kuma sai dawo yana tunanin amma fa shi Annabi bai san al'amuran duniya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kun fahimta? Ibn Khaldun malami ne na kimiyya da fasaha, na addini, na tarihi, na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. To abin da za ka yi tambaya, shi duk ya san waɗannan abubuwan, amma kuma shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi bai sani bai. Amma fa shi kuma ta hanyar Qur'ani da hadisan Annabi aka koyar da shi waɗannan karatuttuka. Shi yasa kuka ji nace ita magana wannan wato sakafa ce kawai, eh, faduwar manyan malamai ce ta zo. Qala Ibn Khaldun fil Muqaddima, al-Imam Ibn Khaldun ya faɗi a cikin littafin shi al-Muqaddima, wato littafi ne na tarihi yayi, sai kasafta littafin kashi biyu. Akwai muqaddima. Ita muqaddima din ka ji an ce muqaddima, wato tana ɗauke da ƙa'idoji ne na ilmomi gaba ɗaya. Don haka a ciki akwai aƙida, a ciki akwai tsibbu ɗin, har maganan mafarki, komai akwai kawai. To sannan kuma sai sauran littafin shine tarih na Ibn Khaldun. Ko kun fahimta? To muqaddima ita kamar ta fi amfani ga galibin mutane, saboda mujalladi ɗaya ce ko mujalladi biyu, ana za ka samu kusan komai a ciki, amma a taƙaice. Don haka kafin ka ji mutane sun ce Ibnu Khaldun ya faɗi a cikin tarihin shi, to za ka ji sun ce Ibnu Khaldun ya faɗi a cikin muqaddima. Ina fata an gane. Suna nan duk ga sunan muna da su, suna kwankwance a bango suna jiran ku. A shafi na 493 ya ce at-tibbul manqulu fi shar'iyyat min hadha al-qubayl. Yace tibbu, magunguna da ake ɗaukowa na shari'a, to sun zo ne ta wannan ɓangaren. Sai Malam Salim ya fassara a ƙasa ya ce ai min babu tibbil badiya, wato magungunan da kake ji a cikin shari'a to sun zo ne ta ɓangaren magungunan gargajiya, almabaniya alal tajarub, waɗanda an gina su ne akan ainihin jarabawa alƙasira, wanda suna iya gazawa, suna iya felin. Kun ji kuskuren da yi. Magunguna da kake ji a shari'ar musulunci, daga ina aka samo su? An samo su ne daga magungunan gargajiya, waɗanda su kuma magungunan gargajiya daga jarabawa aka samo su, wanda kuma alƙasira suna iya gazawa, suna iya felin. Ko kun fahimta? Ibn Khaldun yana da wannan aƙidar, yake cewa walaysa min alwahyi fi shay'in, ba su da alaƙar komai da wahayi. To tambayar farko da zaka fara mishi, Ibn Khaldun, me zaka ce game da hadisin Bukhari da Annabi ya ce a sha zuma ana ciwon ciki? Wannan ma at-tibbu ne al-mutajarab min al-badiya, daga Qur'ani ne. Sai sa wasu maganganun da yana yiwa a tado da malami daga kabari ya zo ya gyagije ya zauna a mishi tambayoyi, to da ya janye su. To amma wannan shine ake kira asalin kuskure. Wani abu zai ɗarsa su ne a cikin kwakwalwar shi sai gaza fahimta duk waɗannan abubuwan da ku kuka fahimta daga baya. Shi yasa ba a sukar shi don yayi kuskure, saboda ɓangare ne na gazawa, na ajizanci na ɗan adam. Sai a gyara abin da ya kuskuren, sai a ɗauki daidai a wuce shi, ko a yi mishi addu'a. Kuka ji dai gashi ya ce ba shi da alaka da wahayi ko kaɗan. To yanzu zuma ba ta da alaka da wahayi? Ibn Khaldun, aya ce fa sukutun da guda. Ina son ku ƙara A'a, sura ce, aya ce ta zo abin nan, ba fihi shifa'un ba, ai ba duka sura aka yi magana ba. Na ce aya ce sukutun da guda ta zo da haka. Abin da nake so, ina son a ɗauko magana daga farko don ku fahimce ta. At-tibbul manqul fi shar'iyyat, magunguna da ake cirowa a shari'a, min hadha qabil ko min hadha qubail, sun zo ne ta wannan ɓangare. Walaysa min al-wahyi fi shay'in, ba su da alaƙar komai da wahayi. Kaga wannan hadda zuma kenan. Wa inna ma huwa amrun kana adiyan lil arab, al'amari ne da ya zama na al'ada ga Larabawa. Wa waqa fi zikri ahwalin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai waɗannan abubuwa suka ambato, suka faɗo a cikin ambaton halayen annabi. Wato da aka zo tarihin annabi sai ana ambata shi ma annabi yana jika kaza yana sha, yana cewa a jika kaza, min nau'i zikri ahwalihi, wato na nau'in ambaton halayen shi, allati hiya adatun, wadda take al'ada ce, an gane, wajibilla, da kuma abu ne wanda mutum ya tashi a kan shi, la min jihati anna zalika mashru'un ala zalika nahwi min al'amal, ba wai akan cewa wannan aiki ne da aka shar'anta shi a yadda ka ji shi annabi yana yi ba. A'a, abu ne misali yanzu duk wanda ya girma a ƙasar Hausa ya tashi ya ga ana shan mene? Maɗaci a matsayin me? Maganin ciwon ciki. Haka ne ko ba haka ba? Sai a jiƙa maka maɗaci ka sha. To wannan maɗaci da kake sha ada ce lil Hausa, sannan wajibilla abu ne da ka tashi ka ga an gino a kai, kai ma ka tashi ka wuce. To wai sai ce na annabi ma haka ne. Subhanallah. Fa innahu sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai Ibnu Khaldun ya ce saboda shi annabi sallallahu alaihi wa sallama innama bu'itha li yu'allimana shara'i, an aiko shi ne dan ya karantar da mu shari'o'i, walam yub'ath li ta'rif at-tibb, ba aiko shi dan karantar da likitanci ba, wala ghayrahu min al-adiyat, ba a kuma aiko shi dan ya karantar da wasu abubuwa na daga al'adu ba. Amma fa ya manta har ginin masallaci sai da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya musu ya ake sa fandisho, ya ake shirya kaza, ya ake shirya kaza, duk sai da annabi ya koya musu. Da duk baranka da ma suke in damuna ta yi gidanka ya yayi ka rasa yadda za ka yi, sai da annabi ya zo ya nuna musu komai game da wannan, kuma a cikin su ya girma. To wai koya mai? Wahayi. In ba haka ba yadda suke shi ma haka zai kama ya bi. Wa qad waqa'a lahu fi sha'ani talqih an-nakhl. To kun ji kuskuren da ya same su, sai suka ɗauko wani hadisi na ta'abir. Abinda ake nufi da ta'abir shine kilili. Kilili, abinda ake nufi da kilili, bari in mana misali da abin da nake gani al'ada ce sananniya a nan ƙasar Hausa. Zaka ga gwanda ta girma tana ta yin huda, wato tana ta yin flowers ɗin, sai ga suna zubewa, sai ka ji Bahaushe ya ce ai namiji ne wannan gwandar, saboda haka baya haihuwa, sai dai yayi huda sai ya zube, yayi fure sai ya zube, ba zai ɗa ba. An gane? Amma gaskiyar lamari ba haka abin yake ba. Ina fata an gane. Idan ka ga gwanda yana haka, to kusa da shi, in aka ce kusancin wannan kusanci ne scientific kusanci, kusanci ne na ilimin kimiyya, sai waɗanda suka san harkar. Kusa da shi babu wata gwanda wadda ta zama ɗaya jinsin. Ma'ana wannan gwanda namiji ne ko mace, namijin gwanda na yin huda, macen gwanda ma na yin huda. To idan namiji ne, to sai an samu mace ita ma kusa da haka a wannan lokaci, yadda za ta yi fure shi ma ya yi fure, iska ta ɗauki wannan ta kaɗa jikin wannan, ta ɗauki wannan ta kaɗa jikin wannan. Da zaran wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, dukkaninsu sai kowanne a tashi hudar sai ya ‘ya'ya. In ba su yi wannan haɗuwar ba fa, to ba za su yi ba. To haka dabino yake. To sai Larabawa sai suka gano haka, don haka madadin su bari iska da kuma yanayin da Allah ke hukunta ya, sai sukan yi da kansu, sun kware game da haka. To wata ran sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce, sai ya ga suna yi, sai ya sa musu baki. Da ya sa musu baki sai aka samu matsala a ƙarƙashin abin da suka yi.
Haka sai dabinon ya ta fitowa yana noƙewa, ko kuma ya ƙi yin 'ya'ya gaba ɗaya. Sai ya ce bana me ya samu dabinanku ne? Sai suka ce a to ai ga abin da muke kai ka ba mu fatawa kuma shikenan. Sai ya ce a to ai ni mutum ne kaza kaza. To wannan hadisin za ku zo ku ji hadisin zai tattaro mana shi da lafuzan shi. Shine hadisin da galibi suka makale a kai, ya ja su suke ta kifewa, da Ibnu Khaldun din, da shi Alqadi Iyad, da duk sauran makamantansu. Amma amsoshi za su zo game da me ma'anar hadisin tukuna, kuma me ya faru haka ta faru. Malai ce wa qad lawaqa lahu fi sha'ani talqih an-nakhl. Wannan fa Ibnu Khaldun ne hawa yau, bayan da ya gama magana yana kawo hujja ne. Yace domin game da yi wa ainihin dabino kilili, ma waqa'a, abin da ya faru ya faru sakamakon fatawar. Faqala, sai ya ce da su antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku kuka fi sanin al'amuran duniyarku. Sai Ibnu Khaldun ya makale da wannan hadisi ya ce fala yanbaghi an yuhmala shay'un min at-tibb alladhi waqa'a fil ahadith al-manqula ala annahu mashru'un. Dan haka bai kamata a ɗauki wani magani daga cikin magungunan da suka zo a cikin hadisi a ɗauke shi a matsayin cewa shari'a ba ne. Falaisa hunaka ma yadullu alaihi, babu wani dalili da ke nuna akan cewa wannan magani shari'a ne. Allahumma illa Allahumma idza tu'mila ala jihati tabarruk, sai dai fa in an yi shi ne da nufin samun albarka saboda ya zo daga annabi ne, wa sidqil qasdi, da kuma gaskata nufi al-imani na imani, fa yakunu lahu asarun azimun nafa, to sai zama yana da tasiri mai girman amfani. Walaysa zalika fi tibbil muzaji, wanda magani na gargajiya da ake hada kaza da kaza shine almizaji, to shi kuma bai da irin wannan. Misali, ka je wurin wata magori ko ka je wurin wani mai ganye, yan mai ganye ko dan mai ganye, ba haka ake ce musu ba? Ina fata an gane. Wani herbalist ya hada kaza, ya hada kaza, ya hada kaza ya baka. In ka je ka sha ba wata albarka da za a ce, amma in annabi ne har hada ya baka to akwai albarka. To in ka sha da nufin wannan albarkar da gaskata imaninka da shi, to nan ne ya fi wancan kawai, amma ba dan wai asali shi ɗin daga wahayi ba ne. Wannan Ibnu Khaldun kenan, nashi tuntuɓan kenan. Wa qala al-Qadi Iyad, shi ko al-Qadi Iyad faɗi fi Shifa'i bi ta'rifi huquq al-Mustafa, a cikin littafin Ashifa, a cikin mujalladi na biyu ko juz'i na biyu, shafi na 183 zuwa 185, cewa ya faslun, ga wani fasali, wato rabewa insha Allah. Amma ahwaluhu fi umuri dunya, dangane da al'amuran annabi na duniya, fa nahnu nusbiruha, mu za mu tsai da su ne ala uslubi hal mutaqaddim, a bisa tsarin su da ya gabata, bil aqdi wal qawl, wajen kudurcewa da maganar da za mu faɗi, wal fi'il, da kuma aikin da za mu aikata. Misali, duk abin da ya shafi al'amarin duniya, idan annabi ya magana a kai, dama yaya abin da ya gabata, yadda ya gabata haka za mu ɗauke shi, ba za mu ga wani bambanci ba dan annabi ne ya faɗi. Haka wajen ƙudurcewa ko wajen wata magana ko wajen wani aiki da in dai al'amuran duniya ne, to da nashi da na kowa duk ɗaya ne. A yadda abin ya gabata yake haka kawai za mu ɗauke shi. Ya ce ammal aqad minha, dangane da ƙudurcewa, faqad ya aqidu fi umuri dunya ash-shay'a ala wajhin wa yazharu khilafu. Yace domin annabi na iya ƙudurce wani abu na daga al'amuran duniya, sai ya zama wannan abin sai ya bayyana saɓanin yadda ya ƙudurce shi. Ko kun fahimta jama'a? Aw yakuna minhu ala shakkin, ko kuma ya zama tun farko ma annabi yayi abin ne da shakka, tunda ba wahayi ba ne, aw zannin, ko da zato. Bambancin shakka da zato a nan tafsili ne usuli, malaman usul ne ke bambancewa. Su ce shakka shine abin da kake tsammanin haka, kake tsammanin ɗaya ɓangaren kuma baka karkata ga ko ina ba, shine shakka. Zannu kuma zato shine kafi karkata ga kaza zai yiwu ko kuma kafi karkata ga ba zai yiwu ba. To suka sai alqadi yake cewa ko ya zama magana da annabi zai yi ta ne a bisa ya yi ta yana ganin ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko kuma ya yi ta ya dan fi karkata ga ɓangare ɗaya amma yana ganin yiwuwar ɗaya ɓangaren. Sai ce bi khilafi umuri shar'i, sabanin al'amuran shari'a, Waɗanda su annabi duk abin da zai faɗi to tabbas ne, babu ainihin wato ya bayyana saɓanin haka ko kuma ya bayyana cewa abin akwai shakka ko zato. Thumma zakara hadisa ta'birin nakhal, shi ma alkali sai kuma ya ambaci hadisin da ke magana dangane da yi wa dabino kilili. Wa hadha ala ma karrarnahu, alqadi Iyad yake cewa wannan maganar ko kamar yadda muka tabbatar da ita fi ma qalahu min qibali nafsihi, muna nufin fa maganganun da annabi ya faɗi daga gashin kanshi fi umurid duniya, na al'amuran addini duniya, wa zannihi min ahwaliha, da kuma zato da yake wa halaye na duniya, la ma qalahu min qibali nafsihi wa ijtihadihi fi shar'in shara'ahu wa sunnatin sannaha, ba wai abin da ya faɗi ta ɓangaren kanshi ko wani ijtihadi nashi da ya shafi shari'a wadda ya zo da ita ko kuma sunna wadda ya sunnanta ba. Kun fahimci abin da alkali yake cewa? Idan annabi ya magana, idan magana ta shafi ijtihadi ne game da addini, to ba ita muke magana ba, muna nufin ijtihadi game da al'amuran duniya da rayuwa. To a nan zai iya yin wannan ijtihadin a samu saɓanin haka, zai iya yin wannan ijtihadin ya zama ashe ma shakka ce ko zato. Kuna fahimta da kyau? Amma ijtihadi da ya yi ko kuma fatawa da ya yi game da al'amuran addini ko makamantan haka, kun fahimta jama'a? To wannan ba su ake magana ba. Don haka Mala Haruna, ka ji amsar maganarka. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Yanzu a nan ya haramta wa kanshi abin da Allah ya halatta mishi ne ta ɓangaren shari'a ne ya yi ijtihadin. To a nan ba shi ne su ma suke magana ba, su ma sun yadda a nan. Kun fahimta? Sun yadda a nan yana da bugun ƙirjin da zai haka. Shine fatawa Imamu Maliku ya yi ta game da harkokin addini. Amma abin da suke cewa, me ya kai Imamu Maliku ya yi fatawa game da harkar jirgin sama? Me ya haɗa shi da harkar jirgin sama? To sai suke cewa a nan ma idan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi fatawa game da kaza halal ne ko kaza haramun ne, ba shi da nasi a hannu, ya yi ijtihadi ne. Sai suka ce eh, a nan babu matsala, fagen shi ne don duk addini ne. Amma ina annabi ina fatawa game da jirgin sama? Shine irin wannan, kuna fahimta da kyau? Yauwa, don haka sai yake cewa don haka abin da ya shafi addini in yayi ijtihadi to ba matsala. Sai ce fa mislu hadha wa ashbahihi min umuri dunya allati la madkhala fiha li ilmi diyanati. To irin wannan da makamantan shi na al'amuran duniya wanda yake babu wata mashiga game da ilimin addini, wala atiqadiha, sannan babu wata mashiga game da ƙudurcewar addini, wala ta'alimiha, kuma addini bai karantar da komai a kai ba. An fahimta? Ya juzu alaihi fiha ma zakarnahu. To abubuwan duk da muka ambata na kuskure da yin abu saɓanin haka ya bayyana, to na iya faruwa ga annabi kamar yadda yake iya faruwa ga kowa. To kun ga magana da nake cewa ba dan alkali Iyad muna da yaƙinin yana ƙaunar manzon Allah ba, masoyi ne na ɗaya. To wannan magana ta fi kama da maganar zindiƙai. Amma fa sai in ka fahimci ita maganar da damejin da ke ciki, shine game da al'amuran addini, kamar yadda muka ambaci kowa na iya duniya, kowa na iya yin kuskure in ya shiga fagen da ba nashi ba. Haka annabi ma in ya shiga fagen duniya ba nashi ba ne, to zai iya yin kuskure kamar yadda kowa ke iya yi. To waye sanar da kai alkali cewa harkar duniya ba ta annabi ba ce? Ina fata an gane. Ire-iren waɗannan wuraren ne in Nasiru Kabara ya zo lokacin sai ka ji ya hau faɗa da alkali ɗin. Alkali na kabari ya ce, haba alkali, dan me zaka faɗi wannan magana? To mu ma haka, alkali dan me zaka faɗi wannan maganar? Alkali baka kyauta ba. Akwai inda ma ya taɓa wata magana ya ce wallahi da ina da ikon da za a yi wa alkali bulala, da an yi wa alkali bulala akan wannan magana. To amma ba komai, sai aka ci gaba da karatu. Wato kai a Nasir Kabara manya.
Allah ya taimaka. Malai yake cewa iz alƙali yake domin kuwa laysa fi hadha kullihi naqisatun wala mahatta. Waɗannan abubuwan da muke faɗi game da annabi gaba ɗaya babu na ƙasa darajar shi ko kuma zuban mai da mutunci. Kun ji maganar da Salimu yake cewa suna faɗin maganar, wai kuma suna cewa babu zubar da mutuncin annabi a cikinta. Wa inna ma hiya umurun i'tiyadiyya, saboda al'amura ne na al'ada waɗanda al'adu suka gudana akai, yadda kowa ke iya yin kuskure shi ma yana iya yi. Ya'rifuha man jarrabaha, wanda ya jaraba zai iya sani. Waja'alaha ko hammuhu, kuma ya sanya himmar shi a kanta, wa shagala nafsahu biha, kuma ya shagaltar da kanshi da ita. To abin da yake so ya ce, annabi bai shagaltar da kanshi game da duniya ba, bai sa duniya ta zama himmar shi ba, don haka kaga biya zai ya santa. A ƙarƙashin haka in yi magana game da ita zai iya kuskure kenan. Sai ce wan nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mashhunul qalbi bi ma'rifatir rububiyya. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama zuciyar shi cike take da sanin Ubangiji. Mal'anul ko jawanih, haka ne, jawanih bi ulumi shar'iyya. Yace sannan kuma cikin shi yana cike ne da ilmomi na shari'a. Muqayyadul bal, sannan tunanin shi gaba ɗaya a ƙayyade yake, a takure yake, bi masalihil umma addiniya, da al'amuran addini da zai gyara al'umma, wa duniyawiyya, da kuma na duniya. Walakin hadha inna ma yakunu fi ba'd al-umur, sai dai kuma wannan yakan faru a wasu al'amura, wa yajuzu fi nadir, wato yakan faru a cikin al'amuran duniya annabi ya magana, amma kuma yakan yi wa a nadir lokaci zuwa lokaci kaga cewa ya samu kuskure fima ko sabiluhu at-tadqiq, a cikin al'amuran da suka zama na keke da keke ne, fi hirasati ad-duniya, game da al'amuran kula da duniya, abubuwan kula da duniya da suka yi zurfi na keke da keke, to irin nan ne in annabi ya sa baki sai ya kuskure a ciki. Wastismaraha, da kuma samun wani sakamako nata, la fil kasiril mu'azzal, ba wai a cikin al'amura waɗanda suke masu yawa da aka yi wa izini ba, bilbalhi wal ghafla, waɗanda ke cike da ainihin wato a rudani da gafala, wanda yake kowa ma na iya shiga cikin waɗannan al'amura ya iya dacewa ko ya iya daidai. Amma game da al'amuran da suka zama akwai keke da keke a cikinsu, su ne ake cewa in annabi ya sa baki kuskure kan faru. To bari bambance mana a nan, tunda Allah ya kawo mu zamanin da aka bi aka tantance ilimi. Wato game da al'amura waɗanda yake gama garin al'amura ne kowa na iya yi, kenan su masu alkali da suka ce kuskure na iya faruwa ga annabi suna cewa a nan ba su ne inda ake magana ba. Abin da ake magana al'amuran duniya waɗanda suka shafi keke da keke. Kenan in kana da kyakkyawar fahimta, yana nufin abubuwan da suke da alaƙa da kimiyyar komai. Amma abin da ya zama al'amari ne na al'ada, wannan ba shine ake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama zai iya sawa a kunna wuta kaza kuskure ya faru. Wannan abu ne adiyan wanda don yayi kuskuren a ciki ba wani abu ne wanda za a iya ganin matsala ba. Amma abin da ya shafi kimiyya game da kaza, kamar ta'abir din na dabino, yanzu kimiyya ce. Ko kun fahimta? Yanzu misali, idan ni da makamanta na da ba mu girma a ƙauye mun iya noma ba, idan kai kuskure ka ba mu taki mu zuba a gona, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai yadda Allah yi. Ko dai mu gabza mata ya kashe ta, ko kuma mu nisanta ta da shi, ko mu barbada mata ya mata karanci ya zama bai da amfani. Ya ake ajiye gindin shuka zuwa tushen wata shukar? Sai manomi shi ya san haka. Za ga wani lokacin hatta masu digiri, ya je ya yi digiri akan harkar gona amma bai taba shiga gona ba. In ya ce tsakanin masara kaza da masara kaza a samu mita kaza, sai gaji manoma sun tuntsire da dariya, saboda in aka bi wannan fatawar tashi ba za ta yi ba. Ko kun gane jama'a? To idan kun fahimci wannan, irin waɗannan abubuwan suke magana, in annabi ya sa baki to za a samu kuskure. To anan ma bari mu sake cin gyaran su. Gyaran su da za mu ci shine, ai shi annabi din baya sa baki sai da umarnin Allah.
Kenan zangayi da kazallaha da karambani baya cikin aikin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarƙashin wannan sai ka duba ka ga yanzu kai in mataka ta ce kanta na ciwo, sai ka ce siyo kafuno ki sha, to kayi karambani, kayi zangayi, kayi kazallaha. Saboda waɗannan na daga cikin daqa'iqul umur. To in annabi ya ce siyo kafuno ka sha, to kai kar ka ɗauka nan karambani ne. Cewar a siyo kafuno a sha ɗin nan abu ne da ya zo mishi an tariqil wahayi ko kuma an tariqil ijtihad allazi masabahu alwahayi. Ko da ijtihadin ya, to makomar ijtihadin zai koma ga wahayi. Zai zama kafin ya faɗe shi, kafin ya furta shi a matsayin fatawa, sai Allah ya tace mishi shi. Da wannan ne zaka ga malam zai zo ya hujja da ma yantiqu anil hawa, baya nutuki na son zuciya. Yanzu kai da kace matarka ta sha kafuno dan tana ciwon kai, wannan magana ta kafa sunanta hawa. A in ka ce ya za a ce hawa, ai ni kaina na saba ina ciwon kai ina shan kafuno, sai a ce kaga wautar kama ta ƙara fitowa a cikin hawa din. Wa ya gaya maka ciwon kai iri ɗaya ne? Wa ya gaya maka irin ciwon kan da wane ya fama da shi aka ce sha kafuno irin shi ne wane zai ya sha kafuno? A cikin littafin nan kawai wanda yau shekara 600 ko 700 da rubuta shi, za ka ji malamin ya kasafta ciwon kai wajen kashi 17, kuma kowane ɗaya daga ciki ya ce ga irin maganin shi. To wa ya gaya maka irin ciwon kanka irin shi ne ɗaya da na matarka? Wa ya gaya maka jinin kuma ɗaya? Kai mutumin Sokoto ka tafi Taraba ka auro ta, ba ku haɗa komi ba. Za ka ji inda Ibn al-Qayyim zai zo ya danganta maka akwai curukan ma da suna da alaƙa da jini. Akwai ciwurrukan da suna da alaƙa da jini. Uba ne yake fama da ciwon ido, sai ya haifi ɗa mai ciwon ido. Wannan ɗan sai ya je gari kaza da ciwon ido irin nawa ne, sai aka ɗauki maganin da aka ba wancan sai aka ba shi, sai zama shi wancan idon shi ƙura ce ta faɗa mai ido, shi kuma wannan jinin su ne ciwon idon. Sai kai kuma ka ɗauki magani iri ɗaya ka bayar. Mai bambancin ka da Ahmadin Gaya da Shata ya waƙa ya ce da ganin kurji sai jefa wuka? Ko kun fahimta? Kawai zai yi operation. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ka dubi yara yadda suke yi. Yadda ta ga uwarta na ɗiban koko tana ba ta, sai ta ɗibo koko sai tana ba yar bebi. Haka ne ko ba haka ba? To kaga shine man qasa, man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasidan. A ƙarƙashin wannan, idan annabi sallallahu alaihi wa sallama game da al'amura na addini din, ai na duniya din, yayi magana ko da scientific magana ce kamar zuma, za ka zo ka je Allahu akbar. Wato karatun ma an baka yi irin na annabi ba, ba za ka iya gane fassarar maganganun shi ma, ba za ka iya gane ta ba. Matsalar farko da ta faru kenan. Shi yasa duk mutumin da da farko yana sukar maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam yana fama da matsala imma ta kafirci imma ta jahilci. Zaka ga zuma, Allahu akbar, wallahi sai mun zo mun karanta abin a cikin littafin nan shekara 600 ko 700, zaka ji ya watsake abin. Zuma da wannan ya zo ya ce cikin ɗan uwan shi na ciwo, annabi ya ce ɗauki zuma ka bashi. Ya sake zuwa ya ce cikin shi fa yana ciwo, ya ce ɗauki zuma ka bashi. Sake cewa cikin fa yana ciwo, ya ce ka ɗauki zuma ka bashi. Ya sake cewa, sai ya ce ai kuma ya tsure, sai ya ce to Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya, tafi ka bashi zuma. Ya je ya sake ɗaukan zuma ya bashi karo na uku ko na huɗu, yana bashi sai ya watsake. Sai Ibn Qayyim ya fassara abin, wato yadda ya fassara abin jama'a. A lokacin da matsalar ruƙuya ta taso mana, muna laccoci game da ruƙuya. Kun san likitoci nan dariya suke ta mini ni musamman, suna ganin wannan wani takar shine wani likita ban haɗu irin wannan, sai na samu mishi tibbun nabawi na fassara turanci dangane da wannan wurin da za mu zo mu ji inda Ibn Qayyim ya ɗauko matsalar zuma ya analyzing ɗinta. Sai na ce yanzu kai, ya ce eh. Bayan da na bashi matsalar ruƙuya ya karanta ne tukuna ya rena kanshi, ya ji inda Ibn al-Qayyim ma yake cewa jahilai ne daga cikin likitoci ma suke musu dangane da shiga aljani ko kuma cire shi ko shiga sihiri ko karya shi.
Ya ce amma ƙwararrun likitoci irin su Jalinos, Girkawa ne wanda duk ya karatu game da medicine sai ya yi karatun littattafan shi. Ya ce su duk sun tabbatar da wannan. Sai rena kan sai na ce to kuma karanta analysis da ya game da zuma. Ya ce idan ka ji ciki ya tsure da gudawa ko zawo, ya ce to an samu wata guba ne wadda ta makale a uwar hanji. Idan ta makale a uwar hanji, to duk abin da ya zuba cikin wannan uwar hanji sai guba sai ta gurɓata shi. To in ba a yi ƙoƙari an kankare uwar hanjin da duk abin da ya makale mata ba, to wannan gudawa za ta ci gaba. Ya ce to zuma ce take yin haka. Sai ce musamman a haɗa ta da ruwan ɗumi. To ni kuma sai nake cewa yanzu ka samu kwalba mai datti, kwalba mai datti, dattin kowane iri ne, ka samu ruwan ɗumi, ka samu ruwan zafi don sai fasa kwalbar, ka zuba a ciki, ka sa da zuma, ka girgiza, ka girgiza a ciki, ka zubar, za ga dattin ya ragu. To haka zuma za ta yi wa cikin da ta samu ya gurɓace, sai ta rage, sai a sake sha, sai ta sake an tayo wannan abin, sai gudawa ta zo. Sai a ɗauka cewa zumar ce take sa gudawar, a'a, tana zuwa tana ƙara kaɗo cikin ne da ruɗanin da ke ciki ta sake watso shi. Don haka ga wata ƙa'ida game da zuma. Duk wanda ke saurare na nan ko wanda zai saurare ni a cikin na'urorin nan na zamani, yanzu ka ɗauki zuma ka sha, ka sha da yawa ka ƙoshi. Kar ka ɗauka wai kana da wata cuta, a'a, ina son ka gane me zuma take yi. Ka ɗauki zuma ka sha, ka sha, ka sha, ka ƙoshi, kamar gwangwani guda, ɗan ƙaramin gwangwani, kofi guda haka, ko kuma kwalba ƙarama haka. Nan da awa ɗaya za ka ji cikin ka gaba ɗaya har gitse. To ka tafi shadda, je ka bayan gari dan ka zauna ka ga irin kwalbatin da za ta watso daga cikinka. Ina fata an gane. Ka ga haɗurra da wasu ƙwari da za ta kashe ta fito da su, da wasu macizan ciki da abubuwa waɗanda za ka gansu, wallahi karkai mamaki, har tsakoyi ka gani, duk za ta watso su. To in kai haka sai ka sake sha, in kai haka sai ka sake sha. Gobe ka gan an kira sallah asuba, ka ga wanda zai tashe ka. Karfe 4:30 ka miƙe kana miƙa haka, uwar gida tana lafiya, mai gida kana ai jina nake kamar yanzu ne shekara 17. Ko kun fahimta? To amma ka bar da gwalan masana'antu ya tara a uwar hanjinka, kuma kullum kana ɗorawa, kullum kana ɗorawa. Duk wannan maganin gargajiyan da suke baku lokacin shi ma zuwa yake ƙara dagwalgwalewa a ciki. A ce maka service ka sha, service ka sha, baka san cewa abubuwa ne. Ina fata an gane. Na annabi shine gaskiya, na annabi shine keke da keke, na annabi shine yake working in the most accurate sensitivity, daidai wa daida, keke da keke, saboda shi daga wanda ya halitta ne. Ka duba ka gani, ba za ka taba kuskure ban baturen Japan yayo mota ya ce a zuba injin oil wuri kaza, wuri kaza a sa ruwa, wuri kaza a sa kaza, ba yadda za ka samu matsala. Don me abin ne ya ce ga yadda za a yi. Haka kai ma wanda ya ne yake da manual ɗinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine sai mala ya ce wa qad tawatara bin naqli anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al ma'rifati bi umuri dunya wa daqa'iqi masalihiha wa siyasati firaqi ahliha ma huwa mu'jazun fil bashari mimma qad nabbahna alayhi fi babi mu'jizatihi min hadha al kitabi. Alqali ya ce وقد تواتر بالنقل عنه صلى الله عليه وآله وسلم من المعرفة بأمور الدنيا. حقيقة maganganu sun zo birjik daga annabi sallallahu alaihi wa sallama game da ilimi da yake da shi dangane da al'amuran duniya da kuma keke da keke na al'amuran da ke gyaran duniya, wa siyasati firaqi ahliha, da kuma irin yadda gudanar da mabambantan mutanen duniya suke. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san kowaɗanne irin ƙabilu da yaya suke gudanar da kaza. Farisawa ga yadda suke, mutanen ƙasar Yaman ga yadda suke. Shi yasa sai ga annabi ya tura sahabbai sai ce in kun je wuri kaza Su ga yadda suke, to ga yadda za ku bullo musu. In kun je wuri kaza, ga yadda suke, su ga yadda za ku bullo musu. Dubi da aka tura Mu'azu zuwa ƙasar Yaman, me ya ce mishi? Cewa ya ka sani za ka je ka samu mutane ne ahalu kitabin, farkon yadda za ka fara musu da'awa gashi. Kaga yadda ya san su, sai ya bullo da yadda za a gudanar da su. Da aka tura su Ja'far ibn Abi Talib suka tafi ƙasar Habasha, su kuma mutane ne masu kiristanci, masu maguzanci a haɗe, sannan kuma suna alfahari da ilimi. Sai aka tura yaro ɗan shekara 22, aka ce kai ne shugaban tafiyar, saboda an san shi ɗinnan ɗan shekara 22 shine malami a cikin tawagar gaba ɗaya. Su kuma waɗannan mutane ne masu alfahari da ilimi. Don haka in aka je a sa ɗan yaron nan ya tashi jawabi, wane e kai kana jin yaran su, kai kuma ka fassara musu. Da aka je, yake annabi ya san yadda al'ada ta sai yake, tun daga gida sai da ya shirya musu, in kun je ku koma gefe guda ku tsaya kawai. Su kuma sai suka bi umarni. Amma da suka je suka samu a fadan nan sujuda aka yi ta yi, su kuma suka yi sujuda, mai yawa sai a dake su. Wai ba su umarnin su yi sujuda? Mai yawa sujuda ma sai an yi maka fas tukuna za ka yi ta. To ku daga zuwa kun yi, suna zuwa sai suka taru. Sai shi sarkin ya ce su waye waɗancan? Ya ka ce baƙin Ƙuraishawa ne daga Makka, mai gidansu ya turo su. Sai ya ce su zo. Da suka tashi zuwa yanzu za su zo ne a bisa sarki ya kira su. Da haka sai suka zo da al'adunsu. Da suka zo sai suka tsaya suka yi gaisuwa. Ma'ana yadda kai ake maka gaisuwa da sujuda, mu kuma a tsaye ake gaisuwa a garinmu, kowa al'adar shi. Me ke tafa da ku? Sai aka ce to ga wannan shine shugaban tafiya. Sai aka duba a wannan din, to duk sai hankali ya dawo kan shi. Sai ga yaro ne dan shekara 22. To me yake tafa da shi? Kawai sai ya fara wani jawabi. Ashe suratu Maryam ce annabi ya ce karance musu. Yana karancewa sai mai fassara cikin sahabbai sai miƙe sai ya fassara. Sai ga sarki Najashi ya miƙe tsaye, ya ɗauki wani ice da ke hannun shi, ya ce game da Isa da mahaifiyar shi ba abin da ka rage, ba abin da ka ƙara, ka faɗi tsantsar gaskiya. Amma kar ku manta, a cikin ita surar akwai inkari dangane da cewa Allah na da ɗa. Ma'ana surar ta yi faɗa game da a ce Allah na da ɗa. Yanzu kun ga sarkin ya yarda da haka kenan. To yanzu jama'a, wannan irin approach din, wannan irin tsarin, annabi ne ya san yaya ya kamata. Ƙarshenta da an je musu da wani dugurmujin tsoho yana tafiya da ƙyar, an riƙe mishi sanda, wani na riƙe da alkyabbar shi ta baya, dan ya karanto suratu Maryam ba zai ba su sha'awa ba. Wannan kan dama wannan tuntuni suke yi sun daɗe. Amma dan wannan aya nawa, minti nawa ya ce yana wannan jawabin da ka a ce ai ranka ya daɗe, wannan kaɗan ne ma, akwai saura. To wannan sai ya rikita su. To haka al'amarin yake, domin likulli makanin makal, kowane wurin an je akwai irin maganar da ya kamata a yi. Sannan kowace harka tana da wa, tana da rijaluha, tana da irin mutanen da za a tinkara da su. Ko an fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Abinda malam yake cewa shine annabi ya san gudanarwar da kowace ƙungiya da irin mutanen suke. Ma huwa mu'jazun fil bashar, wanda wannan ya gagari duk wani mutum, ba wani mutum da ya iya wannan. Ku duba jama'a, duk wani shugaba ta sai ka samu wani yanayi da sai ya yi wani abu da ya kwafsa wata rana. Ko kun fahimta? Ba dan komai ba, saboda me? Saboda gazawar da ke tattare da shi. Mimma qad nabbahana alaihi, yace wanda irin wannan sani da annabi yake da shi game da al'amuran duniya, mun yi faɗakarwa a kai fi babi mu'jizatihi min hadha kitab, a babin da ke magana dangane da mu'jizar annabi a wannan littafi na Ashifa. Jama'a kun ji waɗannan su ne maganganun da malam ya amfani da su, Salim ya kawo don ya bayyana masu wannan ra'ayin na biyu, ra'ayin cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi da cikakkiyar masaniya game da irin waɗannan al'amura na duniya na keke da keke. Ya kawo magana Ibn Khaldun, kun ji ko? Ya kawo magana Alqadi Iyad, kun ji, a cikin Ashifa. To yanzu zai fara gyaran waɗannan maganganu. Sai ce kullu ma ja'a wa kullu man ja'a ba'dahuma, duk wani malami da ya zo bayan waɗannan malamai guda biyu, La yakhruju kalamuhu an fahwa kalamihima, maganar shi ba ta wuce ko ba ta fita daga iya fahimtar tasu magana. Duk malaman da suka zo bayan Ibnu Khaldun da Alqadi Iyad, irin dai maganganun ne su ma suke sake dabawa a wistidlalihima, kuma ba sa wuce irin hujjar da waɗancan malaman suka kafa, su ma irin ta suke kafawa. Wal jawabu ala zalika min wujuhin. Malam ya ce amsar haka za ta zo ne ta fuskoki kamar haka. Anna tibban nabawi, shi dai at-tibbun nabawi, awwalan, na farko, awwalan anna tibban nabawi sadirun anil wahyi wa mishkatin nubuwa wa kamalil aqal. Yace da farko tukuna ya kamata a san shi likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga wahayi ya zo. To kaga wannan ya fassara maka kuskuren farko da suka yi, da su suka ɗauka ibbancin Annabi daga gargajiya ne ya zo. A'a, daga wahayi ne ya zo. Wa mishkatin nubuwa, da kuma haske na annabta, wa kamalil aqal, da kuma cikar hankali. Ka gaya mini wani likita da ya taɓa magana wanda ya samu waɗannan sifofin kafin ya magana a fagen shi, ya zama wahayi aka yi mai, yana da hasken annabci tattare da shi. Don akwai wanda za a yi wa wahayi kuma bai da hasken annabci. Kamar wa? Kamar Maryam. Maryam an yi magana da ita ta hanyar wahayi, amma annabiya ce? Ba annabiya ba ce. Ga ƙudan zuma, shi ma Allah ya wahayi gare shi. Ga su nan, wa auhaina ila ummihi an ardi'ihi, uwar Annabi Musa, wahayi ya kai mata ko ba wahayi ba? Amma kaga wahayi ne, amma babu me? Babu hasken annabta. Akwai waɗanda kuma suke da hasken annabta babu wahayi, kamar annabawan Bani Isra'ila da suka zo bayan Annabi Musa. Su kuma annabawa ne, amma ba a yi musu wahayi an ba su wata doka ba. Me aka ba su? A Taura aka ce su ɗauka su ci gaba da aiki da ita. Ba su da wahayi da aka yi musu game da ku yi kaza, ku yi kaza. A'a, a Taurar da gata. So kaga kenan a cikin wahayin da suke karantawa na Musa babu wanda yake nasu ne aka saukan musu. To sannan sai cikar hankali. Ka karanta Qur'ani tun daga bakarar shi har nasi, babu wani mutum, babu wata halitta da Allah ya tsarkake hankalin shi, ya kare shi daga duk wani hazo na hauka irin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shine karara Annabi ya fito ya ce wa ma sahibukum bi majnun, mutumin naku ba mahaukaci ba ne. Duk wani mai magana zai iya yiwa wataran a samu hauka a cikin shi, zai iya yiwa wataran ya haukace. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah ya saukar da ayoyi sukutun da guda ya tsarkake shi daga hauka. Amma duk wanda ka sani matuƙar ba ya mutu bai hauka ba, akwai yiwuwar ya haukace. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam babu hauka. To kaga waɗannan sifofi guda uku, na farko ya zama sadirun anil wahayi, wa sadirun an mishkatin nubuwa, wa kamalil aqali. Sai malam ya ce wa mimma yuhtaju bihi fi hadha babi qawluhu ta'ala. Sai kawo hujja. Ina son ku natsu da kyau ku ga dukkanin tsibbanci da likitancin da ya haɗa waɗannan maɓuɓɓuga guda uku ne, to babu shakka ba za a samu kuskure a cikin wannan tsibbin ba. Ba wai ganganci ba, a'a, kuskure ba zai yiwu ba. Saboda haka in ka ga ka sha habbatu sauda, wani abu ya same ka, to koma da zargin in ma ga ita habbatu saudan mai yiwa lalatacciya ce. Dan zuma ma akwai lalatacciyar da in ka sha sai ta ƙara rikita ka madadin taimaka magani. To ko likita bature ko ya yadda akwai maganin da ke expiring. To idan ya mutu maganin ka sha, cuta ka sha. An ce zai ƙare 2001, kai kuma ka aje shi ka ɗauko shi 2011 ka sha, bayan shekarar shi 10 da mutuwa shi maganin kai kuma ka sha, kuma ka ce kai kashe ka. Ko kun fahimta?
Don haka ko dai ita habbatu sauda ko kuma yadda ka yi amfani da abin. Bature ya ce a sa wa mota man fetur, haka ne ko ba haka ba? Sai ka ɗauko man fetur sai ka cika lagireto da shi. Bature ya ce a sa ruwa, sai ka ɗibo ruwa ka cika tanki. Aka yi juyin duniya ta ƙi tashi, sai aka ce dama tura nan ai miyagu ne, na sa miliyan kaza na sai mota gashi ta ƙi tashi, sun ce a sa ruwa an sa, sun ce a sa mai an sa, amma ya ƙi tashi. Kaga yanzu baturen ne ya yi magudi ko kuwa kai ne ka sauya, sauyawa ne kai kawai. To haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi amfani da habbatu sauda, to sai ka tuna shi yana da jawami'ul kalim, yana maganganu a dunkule. Yanzu ya faɗe ta a matsayin magani, da bai faɗa ba da baka sani ba, to ya faɗa. To ya za a yi amfani da habbatu sauda? To wannan kuma shine zaka bincika. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi. Shikenan. To sai baka bincika ba, sai kai amfani da habbatu sauda, sai ta hallaka ka. To kaga a nan ina son ku rinka fahimtar, so da dama waɗannan irin al'amuran su ne suke faruwa hatta ga shi kanshi addinin musulunci. Yanzu a yau an fassara musulunci da ɗan addinin ta'addanci, amma shin musulunci addinin ta'addanci ne? A'a. Musulunci shine addinin da ya zo ya hana al'ibadatul jama'iyya, ba fa al'ibada ba, harka kuskure, al'ibada, ibada, alhamza da kasara, ba da fataha, sannan alu baki, sannan dal, sai kuma takuri, shine kisan kare dangi. Ka zo ka samu mutane gaba ɗaya ka kashe su, shine al'ibadatul jama'iyya. Musulunci shi ya hana wannan. Amma musulunci ya samu ane a duniya a fusata mutum ɗaya ya bari sai ƙarfe 2 dare ƙauye na bacci, sai kunno wa ƙauyen wuta ta dukkan kusurwoyin ƙauyen, ya koma gefe guda shi kaɗai ya kashe su. Ana haka a jahiliya. Musulunci da ya zo ya hana wannan, ta'addanci ne. A waɗannan zamunan Amerika ta zo ta raya waɗannan abubuwan, ta je ta samu ƙauye guda gaba ɗaya ta hallaka su. To amma yau sai aka juyo wannan ɗanyen aikin, sai aka ce musulunci ne yake yin shi. To shikenan, yanzu daga an ce musulunci ne ke yi, kai sai ka yadda musulunci ne ke yi? A'a. To wannan fa haka abin yake game da magani. A ƙarƙashin wannan, duk inda wani ya sha zuma ko man zaitun ko man habbatu sauda ko ya amfani da ruwan sama don magani ko wani abu da shari'ar musulunci ta ce a yi, ya hallaka ko ya raunata kanshi, wannan ya zargi kanshi, amma ba musulunci ba. Allah ya taimaka. Wa mimma yuhtajju bihi fi hadha al-bab qawluhu ta'ala, ya ce daga cikin ayoyin da za a yi hujja da su akan wannan magana da muke, maganar Allah da ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yace wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, wahayi ne aka yi mishi. Allamahu shadidul quwa, wani mala'ika mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi shi ya karantar da shi. To yanzu dubi kowace aya da abin da ta zo da shi. Wa ma yantiqu anil hawa, baya magana son zuciya. Ma yantiqu anil hawa, wannan nafi ne jazim, yanke, baya magana ta son zuciya. Sai kuma ya ce in huwa illa wahayin yuha, abin duk da ya faɗi wahayi ne aka yi mishi. To sannan dan kaka ce wa ya kawo wahayin, aka sani ko a hanya an tara wanda ya kawo wahayin, an yi distorting, an gurɓata wahayin, da aka ce maka a'a, allamahu shadidul quwa, wani mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi, ko ba a bayyana shi ba kaɗai aka ce mai tsananin ƙarfi, balle a ce mala'ika, mala'ikan da zai iya wa duniya gaba ɗaya kan tafi, ya ɗora ta akan tafi ya kifar da ita, shine yake kawo wahayi. Waye isa ya datse shi ya gurɓata wahayi?
Sai ce fa inna qawlahu wa ma yantiqu anil hawa, maganar da Allah ya ce ɗin nan annabi baya maganar son zuciya, umumun shamilun, magana ce wadda take gamammiya bi muqtadal lugha, a yadda hukuncin larabci yake. Idan yanzu na zo cikin gida na ce duk jama'ar da ke gidan nan su fita, sai na shigo gidan kuma sai na samu wani a ciki, me ka tsaya kai? Sai ce to ai ni ba a faɗi sunana ba ne. Kuna jin ya kamata a gyara mai kuskuren da ya a Hausa ko a gaura mai mari a kore shi? Gaura mishi mari za a ce waje waje. Ko kun fahimta? Bayan an ce duk jama'ar da ke gidan nan, ka ce kai ba ambaci sunanka ba. To cewa da aka yi wa ma yantiqu anil hawa, in ka ce amma cikin maganganun akwai kaza ita an hawa ne, sai ce ƙarya kake bi muqtabal lugha, a lugance ma. Sai ce li kulli ma yakhruju min famin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan magana ta game duk abin da ke fitowa daga bakin annabi min alqawli, na magana, sawa'un ma ya ta'allaqu bi umuri dini aw umuri dunya, duk ɗaya ne, al'amuran addini ne ko na duniya. Wa kullu zalika wahyun awhahu Allahu ilaihi, duk wannan wahayi ne da Allah ya mishi. La majala fihi lil khata, babu yadda kuskure zai shigo. In ko ka yadda akwai kuskure game da shan zuma ko habbatu sauda ko man zaitun ko waɗannan magungunan da ya faɗi, to a cikin tabbati da ka yadda akwai kuskure, a cikin iza zulzilati, a cikin suratul baqara ka yadda akwai kuskure. To ko kai in an ce akwai kuskure a baqara zaka ce babu. To babu kuskure ma game da saukar da habbatu sauda ko abin nan man zaitun. Wala madkhala fihi li zalalin, babu wata mashiga da inda wani santsi zai kwashe shi, a ce wani da baka ya kwashi annabi. Li qawlihi ta'ala, saboda Allah ya ce in huwa, in huwa, ita magana tashi din, illa wahayin yuha, wahayi ce ake mishi, ba son zuciya ba ce, wahayi ce. Sai malam ya ce wa hadha mazhabul muhaddithina bi'amma, wannan shine mazhabin da malaman hadisi baki ɗaya suke akai, cewa duk abin da annabi ya faɗi daidai ne. Yasa kuwa ga kullum malaman hadisi su ta taɓurza da mutakallimina, malaman tauhidi yan jabu su ta taɓurza da yan fiqihu mutafaqqiha, su ta taɓurza da mutalawwiga rubabbun yan lugha. Haka zaka samu malaman hadisi kowa sai sun buga da shi, saboda su duk abin da ya zo daga annabi babu exception. Su ko mutakallimuna akwai maganganun da annabi ya sai su ce a'a, wannan magana a aje ta. Ce me yasa? Su ce ba ku gani ya ce Allah a sama yake? Don Allah a sama yake, to yanzu lokacin da za ka yi sallah me yasa baka tafi sama kayi ba? Sai su ta ka hayaniya irin wannan, dan haka sai su ce a aje ta. Sai malamin hadisi ya ce aje ta kafirci ne, dole a ɗauke ta. Idan malamin hadisi ya haɗu da likita, yayin da likita zai ce kaza ba daidai ba ne, sai malamin hadisi ya ce daidai ne. Ce me yasa? Daga annabi ne. Abin duk da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayan shi daidai ne. To wannan shine manhajin malaman hadisi. To dawo duk inda ka ji rikici ya rikice a masallaci, to za ka samu malaman hadisi ne da mutafaqqiha. Wani ya zo ne ya ce a wannan daga annabi ne, sai wannan kuma ya ce a yo amma ai Imamu Maliki kuma ba haka ya ce ba. A ƙarƙashin wannan ku kiyaye, malaman hadisi yadda kuka ji sun yi umumi game da tibbu fa, haka suka yi umumi game da komai. An fahimta? To don malam ya daure magana shi da dalili, bari ya buga muku misali daga littafan malaman hadisi ku ji. Yace fa fi sahihil Bukhari masalan, ya ce alal ga misali a cikin Bukhari, Bukhari cewa ya babu su'uti. Abin da ake nufi da as-su'ut shine bubutu. Ka kiyaye, ba bututu ba, bubutu ko sirace ko zururu, duk waɗannan akwai su, amma abubuwa ne mabambanta. Amma ina gaya muku ita kalmar larabci duk ta haɗe su. Abin da ake nufi da bubutu shine a bankara duwawunka a rinka danna wani magani a cikin shi. To za mu ji karatu a kan shi a cikin ɗibbin nabawi. Haka ɓangare na soft, A tsaga fatarka, sai a saka wani magani a ciki, sai a dawo sai a liƙe shi. Kun san sai yanzu Bature ne ma ya gano wannan. Yanzu akwai matar da in ba a so ta haihu, sai a tsaga daidai wani wuri, musamman a cinye hannunta, sai a sa wani magani, sai a zo sai a rufe shi, sai ran da aka cire za ta ɗauki ciki. Amma Musulunci ya san da wannan. A soft, a su'ud. Sannan zururu shine galibi ake wa yara, kaga an samu wani magani na dauri da jike-jike an dafa, a samu gwangwanin madara a huda, sai a rinka ɗibowa a ɗaga duwawun shi ana zurara mishi yana zuba. Shi ne kai Bahaushe shi ma akwai ishtiƙaƙi a wurin shi, kaji zururu saboda zirara yake abin. Ko kun fahimta jama'a? To Imam al-Bukhari ya kulla babi akan su'uti ɗin nan jama'a. Su'ut na daga cikin hanyoyin da ake bi ana magunguna da su. Sannan ya ce babun ayyu sa'atin yuhtajamu ko yahtajimu, wane lokaci ya kamata mutum ya yi ƙaho? Ƙaho ba Bature ya zo yana yin ƙaho yanzu ba, ya yi na'urar ƙaho. Amma wallahi in ka sake ka tafi wurin Bature, wata ran aka yi maka ƙaho sai ka haukace, saboda wannan abin to is beyond border, ya wuce katangar Bature. Akwai ranakun da ba a yin ƙaho, akwai sa'at, akwai lokutan da ba a yin ƙaho, akwai nau'in likitan da zai yi ƙahon, akwai adadin shekarun da kada ya wuce su. Bature bai san wannan ba, har yau karatun shi bai kai ba, saboda karatun Bature nazari ne, wannan kwa karatu ne wanda sai da wahayi. To in ka tafi Bature ne maka ƙaho, wata ran zaka haukace. Ana soka maka aka zare, shikenan sai dai a wuce da kai asibitin mahaukata kuma. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, za ku zo ku ji akwai karatu na musamman da za mu kai kusan wata guda ne a nan cikin littafin nan game da ƙaho. Ya ce wanda ya ƙaho, wanda zai yi ƙaho, ga irin nau'in wanda zai mai, ga ranakun da zai yi, in ya sake ya yi rana kaza zai iya zama kuturu, in ya sa'a kaza zai iya haukacewa. Wannan sai wahayi. To yanzu duk wannan a ce musulunci bai da ta cewa. Sannan Imam al-Bukhari ya sake cewa babul hijamati fi safar, ina hukuncin matafi yayi ƙaho, saboda abin yana da alaƙa da hawa da saukan jininka. To matafi, akwai nau'in matafiyin da ba a yadda da ya ƙaho ba. Bari in fara shaida muku don ku dan fahimci wannan, za a zo karatu a kai. Shine matafiyin da ke kan